بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Yau kamar kullum ina tare da abokin tattaunawa ta a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato abokina kuma aminina, Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji. Akan makalla, barkanmu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu kallo ba su manta ba, muna nan muna magana ne akan wato taimakawa da kyautatawa maraya da kuma tsoratarwa game da shiga haƙƙinsa. Mun kawo ayoyi da hadisai akan haka, muka auka maganan magabata, mun kawo maganan Katada cewa ka zama wato uba mai tausayi ga maraya. Mun kawo labarai na Ibn Umar cewa akwai shi baya cin abinci kwata-kwata illa face dole za su ci abinci ne tare da maraya. Sannan muka kawo akwai wani wato maraya da yake cin abinci tare da Abdullahi bin Umar, a ranar da bai gan shi ba sai da ya ta neman shi, ya ta neman shi, bayan an cinye abinci ya kare sai gashi ya zo. Shi ma ya sa aka tattala mishi abinci mai tsada mai alfarma da ya fi wanda su suka ci. Sannan ce wallahi ma gubint, ya ce wallahi ba a cuce ka ba, ba a zalunce ka ba, abin da muka ci kenan, kai ba abin da ma su suka ci mai ma kai abin da shi ya ci ba. Wannan shine ɗabi'a da wato hali na magabata. Yau ina son mana matashiya game da wata aya, ko kuma matashiyar shirin namu ina son yi ne game da wata aya da ta zo a cikin Suratul Insan, da Allah tabaraka ta'ala yake ba mu labarin 'yan aljanna, labarin mummune na gari, yake cewa wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Su cikin ɗabi'unsu da halayensu suna ciyar da miskini, wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da shi abinci. Wa suke ba? Miskinan wa yatiman wa asiran, suna ba talaka, suna ba maraya da kuma wanda aka kama shi. Kuma ba suna ba da wannan abincin ne domin wani abu ba face saboda Allah. Inama suna cewa innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Muna ba ku ne saboda Allah, ba ma bukatan wani wato sakamako daga wurinku, kuma ba bukatan ku gode mana. Wannan ke nuna cewa idan ka ba da abu, kar ka jira godiyan kowa, ka jira Allah tabaraka ta'ala da ya ce ka yi, shi ya gode maka. Akan makalla, na yi mana matashiya game da wannan shirin da wannan aya wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Ina son ka dora, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wancan tattaunawa da muka tike da shi, mun tsaya a ƙarshe-ƙarshen cewa galibin dukiya in kana so ta samu albarka, to kar ta fita cikin abu guda uku. Da manufar neman dukiya ya zama na kar ya fita daga abu uku. Duk wanda dukiyarsa ta fita daga wannan abu ukun kuma an shiga wani abu daban. Na farko, dan ka ci. Na biyu, dan ka sadakar. Na uku, dan ka ajiye wani da za ka haɓaka dukiyar ka ci gaba da ciyarwa a gaba.
Dan ka ci.
Dan ka sadakar. Su ne taimakon miskinai, taimakon marayu, taimakon jama'a, zakkarka a ciki. Sannan kuma da wanda za ka ajiye don haɓaka dukiya a gaba.
To wanda aka bashi baya ci ba?
Shi dasa ne amma baya cinta, ya zama mahaukaci. Dukiyarka ka nema baka ci, mahaukaci kenan.
To ya saba ma wannan magana.
Ya saba, ai an baka ne dan ka ci. Wa amma bi ni'mati rabbika Fahaddith.
fahaddith.
Ka ci a ga alamun dukiyar a jikinka.
Annabi jika cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan Allah tabaraka ta'ala ya maɗayan ku baiwa, yana son ya ga alamar wannan ni'ima da baiwan a tare da kai.
na Eh, na. yana so a ga Na'am.
Sai ce wa yakrahul bu's wat taba'us. Allah ya tsani tsiya da nuna tsiya.
Subhanallah. Asalin nuna tsiya ku shine ga dukiyar ka ki amfani da ita. Ka tuna min wani abu. Wallahi wani bawan Allah Yadda Balarabe ke cewa a'rifuhu, na san mutumin nan. Wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya bashi arziki. Cikin manya-manyan arzikinsa akwai gonaki na noma. Zai zo ya wuni a gona. Can kuma dukiyarsa an fita da hatsi, an kai gari kaza, an dawo da ita gari kaza. Amma wallahi tallahi dokta, wallahi mutumin nan da biskit yake zuwa gona.
La ilaha illallah.
Biskit, malam. Ya wuni.
Kila biskit din mai tsada ne.
Ba wani mai tsada. To duk tsadan biskit dai a ce biskit zaka ci? Wala ba wani mai tsada. Haka zai zo da biskit ɗin samu ya ɗan ci. Mutumin nan Allah ya masa rasuwa. A cikin matarsa akwai ƙaramar cikin wani saurayi ya aure ta. Wala ka zagan sun zo da mashin ɗinsu su yi fakin a gona da kaji da abubuwa, su zauna ana noma suna ci. Dan Allah, mai dukiyar nan ta masa amfani?
Ya nema wasu dukiyar kenan.
Ka nema wasu dukiya, wasu ma har da wanda zai aure matarka.
Eh, idza kana ba'd an-nasi abdan li malihi.
Ya zama abdan lil mal, ya zama abdan lil mal.
Eh, mali mu'abbadu.
To dukiyar nan ana so ta zama na ka ci, ka sadakar, ka amfanar da al'umma, kuma ka ajiye. Wannan abin da na faɗa shine ya kai falala ga wani a cikin waɗannan, kuma shine ka samu marayu ka saka a ƙarƙashinka. Shine wannan ayan da ka kawo, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Ala hubbihi.
Mutanen kirki su ne wanda suke ciyar da dukiyarsu Ala hubbihi.
ala hubbihi.
Suna fa son dukiyar nan, ƙaunar ta fa suke yi, ba fa ba sa so ba, amma neman yardar Allah. Shi yasa can aka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura innama nut'imukum liwajhi Allah. Mun ba ku ne saboda neman yardar Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Dan ya nuna maka ba wai ba sa son dukiyar ne suke ba da ita ba. Miskinan kuma Allah ya ce miskini, mafi miskinanci shine maraya. Miskinan wa yatiman, kaga nan an kawo am ko, sannan aka zo aka yi taksis.
Aka yi taksis.
Yawwa, miskinan wa yatiman, al yatimu ma miskin ne, wa asiran, sannan da waɗanda bashi ya mamaye su aka rufe su, ka ciyar da su, ka biya musu su fitar, da waɗanda tsautsayi ya kasa aka kai su gidan yari aka rufe su, ne prisoners, ka fito da su, da waɗanda yaƙi ya ci su, jama'ar ku aka kama su, aka ce ba za a sake ku ba sai kun biya kaza, ku je ku fito da su. Duk wanda aka kama shi ya shiga mawuyacin hali, ya zama na ba za a fitar da shi ba sai ka biya kuɗi a fitar da shi a police station, a kaza, a kaza, a duk wasu makamantan irin wannan gurin, fitar da su akwai lada a ciki. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman. To a ciki dai mahallu shahid namu shine miskini yana cikin wannan yardar Allah da zaka samu.
Yatim ne.
Yatim kai, afwan, maraya yana cikin wannan yardar Allah da zaka samu. Wani bawan Allah, hadisin Muslim, wannan bawan Allah wani yana cikin tafiya a jeji, hadiri ya taso, sai ya ji an ce, "Kai hadiri, kar ka sake ruwan nan a ko'ina sai a gonar wane." Kamar misali a ce sai a gonar Dr. Abdulrahman Yakubu Sani Zaria.
To, mai Abdurrahman yayi?
Shine zamu ji mai Abdulrahman yayi, mai Dr. Abdulrahman yayi. Wannan mutum ya ce, "What? Gajimare daga sama?" Ubangiji ya sa an yi magana. Gajimare daga sama ya ce wannan ruwan kar ai sai waje, ai sai ya riƙa bin gonan nan. Allah ya yi haka ne don ya nuna masa. Ya riƙa bi, ya riƙa bi, ya riƙa bi, kafin ya zo gajimare ya isa gonar mutumi har ya gama ruwa. Mutumi ya fito yana gyaggyara gona, yana gyaggyara ruwa inda zai bi, bi ta can, bi ta can, nursery bed na cikin gona. Wannan bawan Allah ya zo ya ce, "Malam, kai ne wane mai suna wane da wane da wane wanda ya ji an faɗa daga sama?" Ya ce, "Ni ne." Ya ce, "To Allah ya maka albarka." Zai tafi, ce, "A dakata, me yasa ka min tambayar nan?" Ya ce, "Abin da yasa ina dokar jeji, ina tsakiyar jeji, na ji an yi magana daga sama, ga hadiri ya taso, aka ce hadiri kar ka sake ruwan nan sai ka je gonar kaza. Na zo a yadda aka sifanta gonan, gonar ka ce, sunan ka ce kai ne, gashi kuma na ga an yi ruwan. Ko za ka taimake ni in ji aikin alkhairi da kake yi, ni ma na riƙe?" Sai ce, "Ayyukan alkhairi da nake ni ba wanda wani ake wuce gonan nan." Ya ce, "Kaga gonan nan, tsawon shekara zan yi ina noma, amma duk arzikin da na samu, rabi ni da iyalaina, 1/3 ni da iyalaina, 1/3 dukkan talakawa da miskinai ne ke rabarwa, sai ya kare kakaf.
Ɗaya kuma shi nake sayarwa na dawo da shi gona don na sake nomawa abin da zan bayar wata shekara. Ku duba abin da ya faɗa. Alaga ta malam, wannan hadisin na yi kutuba a kansa, na bibiyi galibin sahabbai 'yan kasuwa, wallahi aikinsu kenan. 'Yan baya galibin aikinsu kenan. Cikin masu wannan aikin akwai Abdullahi ibn Mubarak, uban marayu kenan. Ya ce ba dan mutum biyar ba, wallahi da ba zai kasuwanci ba. A cikinsu akwai Fudail ibn Iyad. Ya kirgo wasu manya-manyan malamai, ya ce domin waɗannan malaman ba su da ƙarfi, ni Allah ya min albarka a kasuwanci na, dan na hana su tafiya neman kuɗi, suna zaune, ni in nemo kuɗin in karantar, su ma su karantar, in ba su kuɗin da ba za su je su nemi kuɗi ba, ba za su je su shagalta daga karantarwa ba, kawai suna karantarwa.
Ibn Mubarak ko Ibn Umar?
Abdullahi ibn Mubarak. Abdullahi Mubarak shine wanda in ya kuɗin sa riban da ya samu zai ciyar da miskinai, zai ciyar da marayu, sannan zai tattara kuɗin kuma ya ce ina malamai, ku zo ku je aikin haji don ku taimaki mutane wajen yin aikin haji na gari. Wannan shine maganar su Amirul Haji, maganar tura malamai a team na alhazai don su koya musu aikin haji. Kira kenan ga dukkan gwamnoni, jihohi da ƙasa, a tabbata irin wannan guri da mutane za su kashe miliyoyin kuɗi, a tabbata an saka musu malamansu. Wannan fa shi malamin da kuɗin aljihunsa yake ɗiban wasu malaman, to ina kuma gwamnati da kuɗin gwamnati ba nata ba, ba nasa ba. Abdullahi dan Mubarak. To nan gurin yake nuna mana wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman. Kenan neman arziki ma da kake, ya ƴan uwa, ka sa a zuciyarka cewa dan ka taimaki marayu ne, dan ka samu buɗe ka sa miskinan ka taimake su.
Neman nutaimukum liwajhillah.
Kuma ka yi dan neman yardar Allah, ba dan a saka maka ba, ba dan ya girma in ya zama babban mutum ya taimake ka ba, ba dan komai ba, dan neman yardar Allah, dan yi wa familin ka gata. Dan ko in ka mutu kai wa marayu haka, wallahi Allah ba zai bari naka kuma su walakanta ba.
Kuma aka makalla a cikin leƙe-leƙe na, wato na ga magabata gaba ɗaya game da maraya da taimakonsa kullum a haka suke. Na ga maganan Alhassan Albasri rahimahullah, ina cewa kana almuslimun. In ko ce almuslimun, ya nufin sahabbai.
Yana nufin sahabbai.
Saboda shi Alhassan wato cikin manyan tabi'ai ne, ya riƙe sahabbai da yawa, bal an ce a cikin ɗakin ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya tashi. Ina jin Umm Salama ce ko wace ce dai. Yake cewa ahittul muslimun, ahittul muslimina wa inna rajula minhum. In ya ce al-muslimun, yana nufin sahabbai.
Da ya zauna ga ƙarshen shi da shi tabi'i.
Yawa, wato sahabbai da kuma manyan manyan tabi'ai cikin sau'in shi. Yace laqad ahittul muslimina wa inna rajula minhum la yusbih fa yaqul ya ahliya, ya ahliya, yatimakum yatimakum, ya ahliya, ya ahliya, miskinakum miskinakum, ya ahliya, ya ahliya, jarakum jarakum, wa usri'a bi khiyarikum wa antum yawm fi kulli yawmin tardhalun.
Allahu akbar.
Kama kalla, duk da larabci na karanta wannan hadisin ko kuma wannan asarin, ina son kai mana bayani akan shi saboda mu karu insha Allah.
Wannan Hamza ibn Naji Abu Umara shi ma yana da irin wannan magana, yake cewa ya ji Hassanul Basari, ya ruwaito daga Hassanul Basari. Hassanul Basari yana cewa na gani, na ji, kuma na koya, na ɗauka daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salatu Wassalam.
Wa'annan su ne wanda da su ake shirya. 'Yan baya, ko ka bi 'yan baya ka shirya, ko ka bi 'yan gaba ka watsar da na baya ka halaka. Duk wanda bai bi na baya ba, to na gaba za su halakar da shi.
Fa in amanu bi mithli ma amantum
Fa in amanu mithli ma amantum bi faqad ihtadaw. In dai kai imani da irin abin da 'yan baya suka yi imani, wallahi ka samu shirya. To yanzu shine abin da shi Hassan Basri yake kawo mana, yake cewa sahabbai na koya a gurin su. Ɗaya daga cikin sahabbai zai wayi gari, kenan suna yi wa junansu wa'azi. Ɗaya daga cikin zai tashi ke cewa ya ahliya, ya ahliya, ya ku jama'ata, ya ku abokanaina, yatimakum yatimakum. Wannan ai zaka iya ce masa maf'ulun bihi ne bi fi'ilin mahzuf, kamar an ce ahsinu yatimakum, ku kyautata wa marayunku, ahsinu, na'am, wa ahsinu ilaihim.
Ku kyautata musu, ku girmama su, ku girmama su. Ya ku jama'ata, ya ku jama'ata, ku kyautata wa miskinanku, ku mutunta miskinanku, marasa ƙarfinku. Ya ku sahabbai yan uwana, ya ku tabi'ai da ku ga sahabbai ba ku ga annabi ba, ku kyautata wa makwabtanku, ku kyautata wa makwabtanku. Ku yi gaggawa wajen koyi da 'yan bayanku masu kirkinku. Rashin yin haka ba za ku samu taɓewa. Za a zama ba za a yi albarka ba. Albarkan ku shine ku tsaya akan irin wannan aikin, ku yi nagari, ku yi na ƙwarai, ku bi waɗanda kuka ga suna kan aiki na ƙwarai. Na'am.
Akar makalla, ɗazu ko in ce a shirin da ya gabata, shirye-shiryen da suka gabata, na mance wanne ne dai.
Na'am.
Ka ba mu labarin cewa akwai wani abokinka kuma ɗalibinka da ya daki maraya da ke hannunsa, ko maraya ne, ɗansa ne.
Ɗansa ne.
Tunda
ɗan ƙaninsa ne da ya rasu.
Kuma yana aure da uwar wannan marayan.
Na'am.
To hankalin shi ya tashi, hankalin shi ya tashi. Sai na ga maganan Ibn Sirin da yake magana akan cewa in dai har zaka iya dukan ɗanka, to ka daki maraya.
Allah.
Abin da yake sai in ce, sai na ga ai an samu mishi mafita.
Allahu akbar. Haka ne.
Wato bai shiga cikin tashin hankali, ko da ya shiga cikin tashin hankalin da ya shiga ciki, to ai akwai mafita. Mafitan ita ce laifin da ya yi shi wannan yaron, shin in ɗanka ya yi irin shi zaka dake shi?
Allahu
To in zaka dake shi, to din ka dake wannan marayan Ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne. Na'am.
Kuma bal in ka bari ma baka dake shi ba, zai iya zama cin amana, saboda baka yi mishi tarbiya mai kyau ba.
Na'am.
Na san kila kai ma ka hangi wannan asarin, ina son kai mun bayani akan shi.
Na'am. Wannan ɗalibin na wallahi har yanzu ina respecting ɗinsa saboda sifa ce ta imani, sifa ce ta Allah ya zaɓe ka. Yau har kana tunani a wajen tarbiya, ka yi tarbiya wa yaro don ya shirya, Allah ya ɗora shi kan shirya, ta yadda kake ga da haka za ka yi wa 'ya'yanka, amma ka yi wa maraya ka zo ka shiga tashin hankali da damuwa. Wannan sifa ce ta imani. Wannan yake nuna cewa kar ka yi mu'amala sai da mai imani. Haka ma annabi ce abincin ka ma kar ka bari a ci sai mai tsoron Allah. Yarka kar ka aurar ga sai mai mutumin kirki, bawan Allah na gari, ta yadda in ta saba masa, wallahi tallahi da nasiha da mutunci da kimantawa da girmamawa da nassosi zai bi yayi mu'amala. In kai ne kuka samu rashin fahimta zai yi. Wannan ɗalibin nawa kuma amini na, ina respecting ɗinsa daga jin wannan abun wanda ke nuna cewa mutumin kirki ne, bawan Allah ne. Alhamdulillahi, ga mafita ma an bashi daga abin nan. Asma bintu Ubaid take cewa qultu li Ibn Sirin, na tambayi Ibn Sirin, indi yatimun, ina da maraya. Qala, kamar tana cewa me zaka min nasiha wajen kula da maraya na? Sai ke cewa isna bihi ma tasna'u bi waladiki. Duk abin da kika san haka zaki yi wa ɗanki dan ya zama nagartacce, to haka kuma shi ma maraya zaki masa. Sannan sai ke cewa Idribhu ma tadribu waladaka.
Idribhu.
Ka dake shi a wajen tarbiya irin dukan da ka san in kai wa ɗanka tarbiya zai gyaru. Kaga wannan bawan Allah kenan ya samu mafita kamar yadda ka faɗa.
Sosai sosai.
Kenan za a iya dukan maraya in har haka za ka yi wa ɗanka. Za ka iya yi wa maraya da faɗa mai tausan farce, matuƙar a irinsa za ka yi wa ɗanka, kuma matuƙar wannan ɗin zai ba da sakamako na gari. Mu musulmai kullum duk abin da za mu muna cewa matuƙar zai ba da result, matuƙar zai ba da natija ta gari. Duk da cewa in mun tashi aiki ba ma duba natija, natija tana zuwa, amma kuma menene za ta haifar? Inda natijan za ta zo, me za ta haifar? Wannan dole a duba shi. A'a, misali an zalunce ka, bari ka ɗauki mataki kai ma ka yi retaliating. To retaliating wani iri za ka yi? In ka yi, me sakamakonsa? Duk musulmi muna duba wannan. To haka in za a dake shi, in za a masa faɗa, in dai akwai maslaha shine ake ga zai fi gyara wannan yaron, ya halatta a dake shi. Shi yasa Sheikh Abdulrazak Abdul Muhsin Abbad da ya zo sharhin wannan, da ya zo idribhu ma tadribu waladaka, ka iya dukan maraya irin yadda in ɗanka yayi ma haka zaka dake shi, yake cewa idza ihtaja al maqam ila ad, in har fa ya buƙaci, in ba dukan ba ba zai gyaru ba. Wa darbu huwa akhiru dawa, duka shine magani na ƙarshe, shine mataki na ƙarshe da ake ɗauka akan yaro.
Kenan ba komai ne yaro ya za ka dake shi ba, sawan ɗanka ne ko maraya.
Komai ne Na'am, ba komai ne za a iya dake shi ba. Wani abun kai ka san matakan da za ka ɗauka, wani abun Kawai yau zaka saya wa zaka fita da yaro ka ce kai ba zan je da kai ba. A kai ba za a je da kai ba, jiya ya ai baka kyauta mana, ai ba haka ake.
Eh, kai kaza.
Zauna gida, ina wane da wane. Wannan ya fi sa wa yaro bacin rai da bakin ciki. Yanzu yara na in zan shirya wani excursion da zan fita, kamar saura wata ɗaya da rabi, zan ce musu nan da wata ɗaya da rabi ina da fita iri kaza.
Insha Allah.
Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma babu wanda zai je sai wanda yake da first class a exam ɗinsa. Ɗaya na biyu, kar ka wuce wannan, ka je ka ga yadda ake karatu malam. Kuma wallahi in aka zo aka fita da wanda ba a fita da shi ba, za ka ga ɓacin rai iya na ƙarshe.
Kuma zai kiyaye
Kuma wani exams za ka ga performance ɗin. Ko kuma ka ce na ba wa kowa daga nan zuwa wata ya gyara izu ukunsa, in na ji izu ukunsa ya yi kaza za mu fita da shi. Ya yana son fita. To kaga wannan punishment ne babba. Na.
Abinda malam yake son ya nuna mana cewa iyaye ku kula, ba wai duk abin da yaro ya yi ne kawai za ka kai hannu ka dake shi ko ka ɗauko tsumagiya ka dake shi ba.
Na.
Eh, ana duka, ba ba a duka ba, amma kamar yadda malam ya ce, duka shine wato magani na ƙarshe, na ƙarshen abin da za ka yi kenan. Amma kafin duka ya kamata ka ɗauki wato wa'insu hanyoyi ko wa'insu abubuwa da za ka bi domin ka gyara tarbiyyar yaranka, ba sai ka dake shi ba. Bal kar ka ɗauki duka cikin na farko farko wurin tarbiyya. Idan za a jarraba wa'insu abubuwan ba duka ba ya fi, saboda yawan dukan yaro zai sa ya kangare, yawan dukan yaro zai sa zuciyar shi ta ƙeƙashe. Au duka da zai yi, to dukan me ya taɓa mu, to sai ya je ya yi abin, tunda ya san baka da wani abu da za ka yi in face ka dake shi, to ya riga ya tandare kenan, kuma baya jin tsoron dukanka. Amma in ya san cewa akwai abubuwan da za ka yi mishi ba dukar ba, kuma kila wannan abin zai fi duka zafi a rai, to zai kiyaye. Saboda haka iyaye mu kula, kada mu mai da 'ya'yanmu jakuna, duk abin da suka yi mu ɗume su, duk abin da suka yi mu ɗauki tsumagiya mu zane su. Muna magana ne akan marayu da taimakon marayu da kuma kwaɗaitarwa wurin taimakon marayu. Akwai hadisin da Bukhari da Muslim rawaito shi, hadisin Zainab, matar Abdullahi bin Mas'udin, da irin taimako da take yi da taimaka ma marayu da take yi da sauransu.
Abdullahi dan Mas'ud.
Mijinta ma Abdullahi bin Mas'udin shi ma talaka ne, ba shi da shi, saboda haka tana taimaka mishi da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Din ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa za ta iya ba mijinta sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ki iya ba mijinki sadaka. Sannan kuma tana kula da mijinta, tana kula da marayu da suke tare da ita. Akan makalla, zan ji daɗi idan hadisin nan na kusa da kai, kai mana fashin baki game da wannan hadisin. Jazakallahu khairan.
Minti ɗaya ne nake gani a gabanmu ko minti 2 kamar.
To zaka iya abin da nake nufi, misali yanzu tunda ba lokaci ni ma ban zaka iya yawa.
Za mu fara shi a tattaunawa na gaba.
Zaka iya misali ka ba mu fikira game da hadisin.
Na'am. Dan mu ji yadda fashin bakinsa zai fito a tattaunawa na gaba.
Idan ya so yawa, idan ya so shiri na gaba sai ya zama shine matashiyar mu insha Allah.
Ita Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud, an san dai wane ne da Abdullahi dan Mas'ud, babban masanin Qur'ani, bawa Allah mai ibada, dattijon arziki. Matarsa Zainabu sunanta. Wannan Zainab din ɗaliba ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Tana daga cikin wayanda suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa musu rana na darasi, ya zo kuma da kansa ya ba su darasi, saboda sun ga darasin da yake ba wa maza ya yi yawa, suka ce mu ma a saka mana namu. Zainab cikin radiyallahu anha, cikin darussan da Annabi yake musu, har ya zo musu maganan sadaka da taimako. Kaga abin da muka faɗa cewa sahabbai aikin su kenan, sadaka da taimako. Yace ya ku mata, tasaddaqna walau min huliyyikunna, ya ma'asharan nisa tasaddaqna. A wani waje yake cewa na ga mafi galibin ku yan wuta ne. Aka ce me yasa? Ya ce fa inna li'annahunna yakfurna. Aka ce yakfurna billahi, qala yakfurna al-ashira. Sun ce wance akwai sabon saɓani tsakanin ku da mazaje, kuma wasu daga cikin ku suna wuce gona da iri wajen martani wa mazaje. Kenan yake nuna mata su tsaya su kula da kalmomin da za su yi magana da mazajen su. Wannan bayar Allah da ta ji Annabi ya ce ku yi sadaka koda da kayan gwalagwalan ku ne. Kenan faɗan adam ana so ke sadaka. To ita Zainab ta kasance tana da marayu, wannan shine babban muhallu shahid. Tana da marayu kuma tana taimakon mijinta a cikin gida. To sai ta ga yanzu ga lokacin fidda zakkanta, ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara kwaɗaitar da su. Yanzu shin wannan dukiyar a yadda ta saba ciyar da mijinta da marayunta, ta iya ɗiban kuɗin zakkanta ta sa a cikin marayun nan ta taimaka da mijinta kuma ya wadatar a matsayin zakkanta, ko kuma bai yi ba?
Kai Abdullahi ɗan Mas'ud, ka je ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace a'a, je ki da kanki ki tambayi annabi. To shine dai a tattaunawa na gaba za mu ga meye annabi ya bata amsa, da me aka warware wannan takaddama na tsakanin mata da miji din, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Jama'a masu kallon mu, a lokacin da aka ɗewan filin nan ya ƙare. Duk da wannan hadisi yana da muhimmanci kuma zai ƙare mu hadisin wurin mu'amala hatta a cikin gidajenmu da matanmu.
Akwai fa'ida.
Idan yau idan mace ta fi ka dukiya ko ku ka fi ta dukiya, za a yi haka da sauransu, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Insha Allah a shiri na gaba shi zai zama mana matashiya. Zan dakata a nan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni jagoran shirin a wannan lokacin sunana Abdulrahman Sani Yakubu, sai kuma abokin tattaunawa ta a koda yaushe Dr. Umar Ibrahim Dokaji.
Ni ko ko a unguwarmu ne ba mai anguwa bane, amma kai a masallacin Makka mai anguwa.
wani lokacin ce Garba Ibrahim To Allah tabaraka ta'ala ya kara mana albarka. Ina yi muku ban kwana sai shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.